اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كمال الله وكما يليق بكماله. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله. إن شاء الله. بسم الله.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Mun haɗu a wannan wuri mai albarka domin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani babban aiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi kuma yake farin ciki da shi, shine a haɗu a rana irin wannan, a wata irin wannan, watan da Allah ya yi wa al'ummar musulunci baiwa, ya samu al'ummar duniya da samun wanda ya zama shine shugaba ga dukkanin abin da Allah ya halitta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lokaci irin wannan al'ummar musulmi sun saba idan Allah ya kawo shi a haɗu a yi abin da yake na biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, a gode wa Allah da ya yi ni'imar bayar da shi, a nuna farin ciki da Allah ya bayar da shi, kamar yadda Allah ya umarni fadli wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wato kenan haɗuwar mu a yau kamar amsa wani umarni ne wanda Allah ya bayar. Ya yi magana da muminai, ya ce da su lallai su haɗu su dinga farin ciki da fadlullahi. Fadlullahi nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da sayyidina wato al-Imam Suyuti ya kawo wannan cikin tafsirinsa na Ad-Durrul Manthur, cewa fadlullahi ana nufin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda fassara da shi da wannan ma'ana Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu shine aka samu nan daga gare shi. Saboda haka Allah yana so musulmi a kowane lokaci su dinga haɗuwa suna farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin wata ko kuma lokacin da Allah ya samar da shi, wata irin wannan. Da saboda haka Ubangiji muna shaida maka cewa mun haɗu a nan don mu amsa wannan umarni, mu farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu gode maka da ka ba mu shi, ka bai wa insaniya shi. Allah muna roƙon ka ba mu abin da kake ba waɗanda suke farin ciki da annabinka, ka ba mu a duniya kuma ka ba mu a lahira. Sannan irin abubuwan da za a karanta nasa, Allah ka hore mana kiyaye shi da kuma ƙoƙarin aiki da shi gwargwadon iko.
Amin. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية.
Ina fara wannan shifta da sunan zatin Allah maɗaukakiya.
مستديرا فيض البركات على ما أناله وأولاه.
Ina mai neman bubugowar albarkatan nan, mabubugan nan ta albarkatai a bisa abin da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jibinta masa.
وأثني بحمد موارده سائغة هنية.
Ina biyantawa da godiya wadda mazaikanta so kasance masu daɗin haɗewa sannan kuma masu farantawa.
ممتطيا من الشكر الجميل مطايا.
Ina mai hawan kayan hawa na godiya kyakkyawa daga Ubangiji.
وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية.
Ina salati da salami ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine haske wanda yake abin kwatantawa da gabata da jinkirta. Za a kwatanta shi da gabata domin shine hasken da Allah ya fara samarwa kafin ya samar da komai. Za a kwatanta shi kuma da jinkirta saboda shi ne wanda ya zo a ƙarshe a dukkanin annabawan da Allah ya aiko.
المنتقل في الغرر الكريمة والجباه.
Wanda yake mai ciruwa a cikin gosuna masu haske da kuma wato haskake-haskake.
وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية.
Ina roƙon Allah ya ba mu yadda wadda ke ibada yadda wadda ke keɓantar 'ya'yan ɗakin nan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
ويؤم الصحابة والأتباع ومن والاه.
Sannan wannan yadda da Allah zai ba da ita ta gama dukkanin sahabbai da tabi'ansu da dukkanin wanda suka bi su da kyautatawa.
وأستديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية.
Ina neman Ubangiji ya mana kyauta da ba mu shiriya don shiga tafarkai wanda suke masu haske kuma wanda suke bayyanannu.
وحفظا من الغواية في حطب الخطأ وخطاه.
Ina roƙon Allah ya ba mu kiyayewa daga abin da yake na halaka a cikin take-take na kuskure da kuma tafiye-tafiyensa.
وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا العبقرية.
Ina daidaitawa a cikin kissar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina labarta wato bare gani kyawawa wanda kyansu kai ka ce irin bare ganin nan ne wanda aka saƙa su a ƙasar Yaman, wanda aljannu suka saƙa su, ma'abota kyau da kwarjini.
ناظما من النسب عقدا تحلى المسامع بحلاه.
Ina mai waƙe wato nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga nasabar sama ɗaukakiya wadda ake wa kunnuwa wato ado da abin jinta.
وأستعين بحول الله وقوته القوية.
Kuma akan ba da wannan amana ina neman taimakon Ubangiji, ina neman taimako da ƙarfinsa da kuma hikimarsa wadda ke mai ƙarfi.
فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله.
Hakika lamarin babu wani ƙarfi wanda zai amfani ko ta dabara wadda za ta yi amfani sai da amincewar Ubangiji.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود
بأسره موجودا.
طه الذي خصصته بمحاسن
سلب الكريم بها وحي مهودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله.
Ina cewa shi ne shugabanmu Annabi Muhammadu dan Abdullahi.
من عبد المطلب.
Dan Abdulmuttalibi.
واسمه شيبة الحمد بن هاشم.
Shi Abdulmuttalibi sunansa Shebatul Hamdi, shi kuma dan Hashimu ne.
واسمه عمرو بن عبد مناف.
Shi kuma Hashimu sunansa Amru dan Abdul Munafin.
واسمه المغيرة بن قصي.
Shi kuma Abdul Munafin sunansa Mugiratu, shi Mugiratu dan Qusayyu ne.
واسمه مجمع سمي بقصي للتقاضي به بلاد القضاة.
Shi kuma Qusayyu sunansa Mujammi'u, ana kiransa Qusayyu saboda yana nisantuwa zuwa ƙasashen nan na Quda'atu wanda suke masu nisa.
إلى أن عاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماهما.
Har zuwa sanda Allah ya dawo da shi zuwa harami abin kiyaye alfarmasa ya kuma kiyaye huruminsa.
بن كلاب.
Shi kuma Qusayyu dan Kilabu.
واسمه حكيم بن مرة.
Kilabu wato sunansa Hakimu, Hakimu dan Murratu.
بن كعب.
Dan Ka'abu.
بن لؤي.
Ka'abu dan Liwayu.
بن غالب.
Shi kuma dan Galibu.
بن فهر.
Dan Fihiru.
واسمه قريش وإليه القريشية.
Shi kuma Fihiru Zuwa gare dan Quraishu ne, wanda Quraishun nan shi ne wanda ake danganta cikunan nan na Qurayshawa zuwa gare shi.
وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى.
Abin da yake sama da shi kuma wato yana cikin ƙabilar Kinanata, kamar da mafi yawa daga malaman tarihi suka karkata zuwa gare shi sannan suka yarda da haka.
بن مالك.
Shi kuma wato shi Quraishu dan Maliku ne shi.
بن نضر.
Dan Nadru.
بن كنانة.
Dan Kinanatu.
بن خزيمة.
Dan Huzaimatu.
بن مدركة.
Dan Mudrikatu.
بن إلياس.
Dan Iliyasu.
وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الهرمية.
Wanda shi Iliyasu shine farkon wanda ya fara kyautar manya-manyan taguwa ya hadiya su zuwa farfajiyar nan ta haramin ɗakin Ubangiji.
وسمع في سره النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى.
Shi ne wanda aka taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ambatan Allah sanda yake cikin tsatsansa, yana amsa kiran Ubangiji, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
بن مضر.
Shi kuma Iliyasu dan Mudaru ne.
من نزار.
Dan Nizaru.
بن معد.
Shi kuma dan Ma'addu.
بن عدنان.
Dan Adnana.
وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية.
To wannan salsala da aka ji ta iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallam da kakanninsa wani ziri ne wanda hannun sunna mai haske ta tsara shi.
ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبى.
Amma ɗaukaka nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Annabi Ibrahim Khalilullahi, mai shari'a shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kame gabarin haka, ya kuma ƙi a yi haka ɗin, ba nan komai ba saboda wato tawazu, dan yana ganin kada ɗaukaka wannan nasaba tasa ya zama ya kai ga cewa abin ya zama kamar alfahari, amma a babi ne na tawazu'i. Kuma malamai sun kalli wannan, don haka sai ya zama suka ga cewa za su ɗaukaka nasabar tasa har zuwa kan Sayyidina Ibrahim ɗin, har ma a wuce har sai ta kai kan Annabi Adamu. Kuma sun yi bisa tawilin cewa wato ya kamata a ce an san nasabarsa, an fitar da ita, an rere ta, saboda gudun gaba kada nan gaba wani ya shigo da wanda baya cikin wannan nasaba. Kamar yadda yanzu duk an san yadda zamani yake, irin kaidi da ƙulle-ƙulle na Yahudawa da maƙiya musulunci. Idan ba dan Allah ya sa magabatanmu sun yi ƙoƙari sun tabbatar da wannan nasaba, sun ware ta, sun fitar da ita ba, ana iya zuwa a je a ɗauko wanda ba a san shi ba, zuwa binne a ciki, wanda tarihinsa wato ba kyakkyawa ba ne. To saboda shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba da alƙawarin zai kare duk abin da ya shafe shi. Yadda ya alƙawarin zai kare wato Alƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yadda ya alƙawarin zai kare Alƙur'ani, haka ya kare hadisansa, haka kuma zai kare nasabarsa. Duk abin da ya shafe shi Allah yana kiyaye shi. Don haka Allah ba zai bari wani ya zo ya samu wani tasirin da zai binne wani wanda baya cikin wannan nasaba ba. Nasaba ce ta haske daga wato malamai sai manya-manyan masana Ubangiji sai annabawa, su ne a cikinta.
عدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية.
Da Adnanu ba da hukunto ba nan ga ma'abota ilimin nasaba.
إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه.
Nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai ga abin yankawa Sayyidina Ismail, wanda wato aka amsa umarnin Allah da shi, sanda Allah ya umarni ga Annabi Ibrahim cewa ya yanka ɗansa, kuma ya zo ya ɗauki wannan umarni, ya yi yunƙurin yanka shin, Allah kuma ya fanshe shi.
فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية.
Ka girmama wannan nasaba wadda taurarinta ma'abota haske suka dinga ƙyalƙyali da ita.
وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته ومنتقاه.
Ta yaya wannan nasaba da wannan salsala ba za ta yi ƙyalli ta haske ba, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne a tsakiyarta kuma shi ne kukurbarta? Dole ne ta haske.
نسب تحسب العلا بحلاه قلد لها نجومها الجوزاء. حبذا إكد سؤدد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء. نسب تحسب العلا بحلاه.
Ita nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nasaba ce wadda kake samun ɗaukaka a cikin kayan adonta.
قلدها نجومها الجوزاء.
Wanda Jauza'u ta zo ta rataya mata taurarinta.
حبذا إكد سؤدد وفخار.
Madalla da wannan rataye na shugabanci da kuma alfaharce-alfaharce.
أنت فيه اليتيمة العصماء.
Wanda haƙiƙa kai sallallahu alaihi wasallama kai ne kukurbarsa wadda ba ta da misali.
وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية.
Ka girmama daga nasabar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda Allah ya kiyaye ta daga dukkanin dauɗa ta jahiliya.
أورد الزين العراقي موارده في مورده الهني وواراه.
Al-Imamu Abdurrahimi Zainuddin al-Iraqi, wanda asalinsa mutumin wato Kurdistan ne, kuma ya zo Allah ya ajalinsa a ƙasar Misra. Malami ne gangaren na ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da alfiya akan ilimin hadisi. To shine ya waƙe wannan hikima da Allah ya kunshe ta a cikin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa da mu: حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه، تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه.
صلى الله عليه وسلم. حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد.
Allah ya kiyaye iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shi ma'abota girma. Menene hikimar da ta sa Allah ya kiyaye su? Saunan lismihi, don kiyayewa ga alfarmar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya zama ya tsarkake dukkanin wannan nasaba ta su baki ɗaya. Taraku sifaha, duk wani abin da yake na wauta ko dauɗa, wannan nasaba da duk abin da yake cikinta sun ƙaurace masa.
لم يصبهم عاره.
Daudar abin da yake na saman Annabi sallallahu alaihi wasallama bai shafe su ba.
من آدم وإلى أبيه وأمه.
Tun daga Annabi Adamu har zuwa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abdullahi, har zuwa mahaifiyarsa Nana Aminatu Zuhuriya.
سرات سرى نور النبوة في أسارير غرهم البهية.
Su shugabanni ne wanda tattare-tattaren nan hasken annabci ya dinga tafiya a cikin tattare-tattaren nan na goshinsu wanda yake mai kwarjini.
وبدا بدره في جبين عبد المطلب وابنه عبد الله.
Sannan kuma haskensa ya bayyana a cikin goshin ɗansa Abdulmuttalibi da kuma kakansa Abdulmuttalibi da kuma ɗansa Abdullahi.
يا رب صل على الذي لولاه ما
كان الوجود بأسره موجودا.
طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها
وحي مهودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية.
Lokacin da Allah ya nufin bayyana haƙiƙanin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
نعم، وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه.
Ya nufi ya bayyana wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da surarsa da kuma ma'anarsa.
نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية.
To sai Ubangiji ya ciro manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga cikin kwasfan nan na mahaifiyarsa Aminatu Zuhuriya.
وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى.
Ubangiji mai amsa roƙo makusanci yake bance ta da ta zama uwa ga abin zaɓinsa sallallahu alaihi wasallam.
ونودي في السماوات والأرض حملها لأنواره الذاتية.
Aka yi shela a cikin sammai da ƙasai da samun cikinta da haskace-haskacen nan na zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وصبا كل صب لحبوب نسيم صباه.
Dukkanin ma'abocin bege dinga bege saboda taso wannan na iskar asubahin nan na ƙuruciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية.
Aka tufatar da ƙasa bayan tsawon fari wanda ta sha an yi lokacin da kafin bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi fari. Ƙasa duk duniya ya zama ta bushe, ko ina ya zama ba a samu, an samu ƙarancin ruwa, ƙasa ta bushe, ta bushe, ta bushe. To kuma bayan ɗan lokaci Allah sai ya kawo aka yi dinga wato ruwa mamako saboda a yi bishara da zuwan wanda shine alkhairi da kuma albarka, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأينعت الثمار وأدنى الشجر الجاني جناه.
Dukkan 'ya'yan itaciya suka nuna, aka kusanto da abin ɗasa na ɗan itaciya ga wanda yake son ya ɗasa. Kana zaune ɗan itaciyar da sai ka nemi tsani kamar irin su dabinai, ko kuma sai ka yi dabara ka hau bishiyar kamar bishiyar mangwaro ko wani abu irin wannan. A ran da za a haife shi, Allah sai ya sa duk bishiyoyi suka yi ƙasa. Da abin da ke so ka ɗauka ɗan itaciya za ka yi miƙa hannu kana zaune ma sai ka tsinka in kana so. Duk bishiyoyin duniya haka Allah Ubangiji ya musu. Wannan yana nuna mana irin abubuwa na saba al'ada da Ubangiji dinga bayyanarwa a daren haihuwarsa, don a sanar da mutanen duniya cewa akwai wani babban lamari wanda zai faru a washe gari. Za mu iya ɗaukan wannan masashi a matsayin cewa kamar irhasi ne kuma kamar maulidi ne wanda Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya shirya cewa ya yi abin da zai jawo hankalin al'ummar duniya, irin yadda a shekarar da za a haife shi aka yi abin da yake na yaƙin giwaye. Abraha ita san zuwa rusa ɗakin Allah, kuma Allah ya yi abin da yake ba taɓa ganin irinsa ba. An zo yaƙi kan giwaye, aka aiko tsuntsaye suka dinga kashe wanda yake akan giwa. Mai yaƙi akan giwa kuma tsuntsu ya dinga kashe shi. To wannan ya ja hankalin duniya, mutane ma su san menene ita kanta Makka ɗin. Sannan ga abin mamaki ya faru a wani gari mai suna Makka, sannan kuma sai aka ji ga wanda aka haifa a cikin Makka. To wannan hikima ce da Allah ya yi ja hankalin mutane a san garin. In ba a san garin ba za a san me ya faru a ciki ba. To irin wannan ce ta sa Allah ya dinga wannan kece-kecen al'adu, bishiyoyi masu ɗan itace aka sa suka yi ƙasa ƙasa. Kawai kana zaune a cikin dare sai ka wayi gari ga bishiya ta yi ƙar. Bishiyar dabino ta fi kowace bishiya tsawo amma ta yi ƙasa, ana ɗaukan abin da ake so ana daga zaune a cikinta. Sai washe gari aka waye gari da cewa ga abin da ya faru a Makka. To duk wannan za mu yi cewa maulidi ne Allah yake wa manzon Allah alaihi salatu wasalam, irin yadda muke haɗuwa a daren haihuwarsa mu bayyana farin cikin mu dinga abubuwan da da ba ma waɗannan abubuwan. To shine Allah yake abin da da ba a san yana wannan abubuwan ba sai a munasabar haihuwar tasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية.
Dukkanin dabbobin Qurayshawa suka dinga furuci da mafi fasahar harshen Larabawa. Suna furuci, suna sanarwa, suna cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وهرت الأزرة والأصنام على الوجوه والأفواه.
Dukkanin wato waɗanda suke gadaje na mulkin ma'abota mulki suka dinga faɗowa akan gosunansu da kuma kan bakunansu, suna karerewa a wannan dare.
وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية.
Dabbobi na gabashin duniya suka dinga ƙoƙarin kai labari ga dabbobin yammacin duniya. Na yamma suke gabas, na gabas suke yamma. Kowanne yana ƙoƙarin ya je ya kai babban labarin da ya samu labarin cewa a wannan dare ga wani abin da ya faru na mamaki, kuma a wannan dare ne za a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
واهتزت العوالم من السرور كأس حميا.
Sannan al'awalamu, al'awalimu, dukkanin awalam, jam'u alamin, abin da ba Allah ba, dukkanin halittu da mala'iku da aljannu da mutane da dabbobi da tsuntsaye suka dinga kwankwadar gidauniyar farin cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan dare.
وبشرت الجن بإظلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبة الرهبانية.
Aljannu suka dinga albishir da inuwance wannan na inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da inuwance zamaninsa. Sannan kuma wato bokanci ya ƙare da rahbaniya, zuwa a dinga hawa Yahudawa da suke hawa cikin hasumiya suna ɓuya suna bauta, ya zama duk wannan ta ƙare da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولهج بخبره كل خبر خبير وفي حلى حسنه تاه.
Dukkanin wani masani ƙwararre na daga Yahudawa ya zurfafa a cikin neman labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya diriri ce ɗimo ce a cikin kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك حملت بسيد العالمين وخير البرية.
Aka dinga zuwa wa mahaifiyarsa Sayyidatuna Amina a cikin bacci, wani lokacin ma aka dinga zuwa mata a farke. Mala'iku suna zuwa, aljannu suna zuwa, rauhanai suna zuwa, kowanne ya zo mata yana cewa da ita, wani lokacin ya zo mata a bacci su gaya mata, a fili ma suna gaya mata cewa kin sami cikin shugaban talikai, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma mafi alkhairin dukkanin talikai.
وسميه إذا وضعته محمد فإنه ستحمد عقباه.
Kuma suna ce mata in kin haife shi to ga sunansa, ki ambace shi Muhammadu, domin haƙiƙa shi da sunan za a dinga godewa ƙarshen lamarinsa.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان
الوجود بأسره موجودا.
طه الذي حسسته بمحاسن
سلب الكليم بها وهي مهودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على المشهور الأقوال المروية.
Lokacin da watanni guda biyu suka cika daga magana mafi shuhura na samun cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم. توفي بالمدينة المشهورة أبوه عبد الله.
Sai aka karɓi ran mahaifinsa a Madina sananniya, mahaifinsa Abdullahi.
وكان قد اجتاز بأهواله بني عدي من الطائفة النجارية.
Ya kasance ya kai ziyara zuwa ga kawunansa na Banu Adiyin na ƙabilan Ibn Najjari, mutanen Madina. Saboda haka ta ɓangaren nasabar mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallama shi ɗan Madina ne. Ta ɓangaren kuma nasabar mahaifi shi mutumin Makka ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya haɗa tsakanin makiyanci da kuma madaniyanci. Ɗan Makka ne shi kuma ɗan Madina ne shi. Ko ina garinsa ne, da mahaifar da gurin hijirar dukkaninsu garinsa ne.
ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه.
Ya zauna cikin tsawon wata guda ya suna gogayya da samun rashin lafiyarsa da kuma kai ƙararsa.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان
الوجود بأسره موجودا.
طه الذي حسسته بمحاسن
سلب الكليم بها وحي مهودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم 9 أشهر قمرية.
Lokacin da watanni guda 9 na samun cikinsa sallallahu alaihi wasallama suka cika na watanni na watan sama.
وآن للزمان أن يجلي عنه صداه.
Lokaci yayi zamani ya yaye tsalarsa gabaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية.
To sai ya halarto wa mahaifiyarsa daga wato 'yan fadan nan na ma'abota tsarki, na daga Sayyidatina Asiya matar Fir'aunu da Nana Maryamu wato wadda take wato mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, suka dinga halartowa zuwa mahaifiyarsa Nana Aminatu.
وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه.
To sai naƙuda ta kama mahaifiyarsa, sai ta haife manzon Allah sallallahu alaihi wasallama halin kasancewarsa yana haske wanda ƙyallensa yake ƙyalƙyali sallallahu alaihi wasallam.
ومحيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء، ليلة المولد الذي كان للدين
سرور بيومه وازدهاء.
يوم نالت بوضعه ابنة وهب
من فخار ما لم تنله النساء، وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء.
مولد كان منه
في طالع الكفر
وبال عليهم ووباء، وتوالت بشرى
الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء.
ومحيا كالشمس منك مضيء.
Lokacin da wato za ta haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta haife shi ya faɗo da fuska mai haske kamar hasken rana, mai ƙyalƙyali daga gare ka.
أسفرت عنه ليلة غراء.
Wanda wannan fuska ta sa dare mai tsananin duhu ya zama ya yaye gabaranta, daren ya zama ba dare ba, ya zama rana.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
Daren Daren mauludin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda wannan dare ta kasance wato farin ciki ne ga addini, sannan kwarjini ne ga addini.
يوم نالت بوضع ابنة وهب.
Wanda a ran nan ne Aminatu ‘yar Wahabu ta samu abin da na alfaharce alfaharce, abin da Dukkanin mataye ba wanda ya samu abin da ta samu.
ما لم تنله النساء.
Nana Maryamu ta zo da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ita kuma Sayyidatuna Amina ta zo da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wanda ya zo da abin da ta zo da shi, har abada ba wanda zai ƙara zuwa da abin da ta zo da shi. Shine wato bambaɗansa Sayyidina Hassan ɗan Sabitu yake cewa: "Wa ahsana minka lam tara qattu aini, wa ajmala minka lan talida nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta sha'u." Yace har abada wata mace ba za ta haifi wani wanda ya fi ka kyau ba, sallallahu alaihi wasallam. Har abada wato mace ba za ta haifi wanda ya fi ka kyau ba, idaniya na ta taɓa ganin wanda ya fi ka kyau ba. An halicce ka abin kuɓutarwa, abin wankewa daga dukkanin abin da za ce wannan cikas ne. Kai ka ce an halicce ka irin yadda kake so, haka Allah ya ka, sallallahu alaihi wasallam.
وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم وباء.
Ta zo mutanenta da abin da yake mafifici daga abin da Nana Maryamu ta zo da mutanenta da shi. Kuma wato randa
مولد كان منه في طالع
Abin haifa ne, abin haifa ne wanda waba'i ya kasance a cikin ɗali nan na kafirci. Manzo Allah sallama bala'i ne a cikin ɗalin kafirci, annoba ne a cikin kafirci, domin shi ne kawo ƙarshen kafircin, shi kawo ƙarshen dukkanin wani abin da ke na saba Ubangiji.
وتوالى البشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء.
Wato albishirce albishirce ya dinga bibiya. Hawatifu su ne sautin da ake iya jin sauti amma ba a ganin me yi. Wani yayi a ji na mala'iku ne, wani lokaci na aljannu ne, wani lokaci kuma na rauhanai ne. Suna faɗa suna cewa an qad wulida al-mustafa. Lalle an haifi abin zaɓin Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma farin ciki ya tabbata ga dukkanin halittun Ubangiji.
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وروية.
Ka fahimci wannan, lallai manya-manyan malamai, ma'abuta sanin ilimin hadisi, ma'abuta hankali, sun ga kyan cewa a sanda za a yi fara bayanin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sun ga kyan cewa a miƙe tsaye domin girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duka masana sun ga kyan haka don girmamawa gare shi da kuma neman albarka a gare shi. Irin yadda al'ada ta hukunta cewa wato duk abin da yake mai girma a gare ka, in ya zo maka kana zaune, kaka miƙe don ka girmama shi. Wannan al'ada ta hukunta haka. Wanda duk yake da daraja a idonka, kana zaune sai gashi za ka miƙe wasu, ba ma za ka san sanda ka miƙe tsayen ba. Haka ake. Ko ku a ce ana wani taken ƙasa, kamar abu ne na wajibi, ana taken ƙasar ka, za a ce ka miƙe tsaye don ka girmama ƙasar taka. To da ƙasa da dukkanin wani shugaba ko wani mahaifi ko dukkanin wanda ya yi abucin martaba da daraja, darajar nan tasa da martabar nan tasa wani yanki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za a miƙe wa ƙasa na girmamawa gare ta, za a miƙe wa iyaye, za a miƙe wa shugabanni, wanda ya fi cancanta a miƙe masa shine manzon Allah alaihi salatu wasallam. Domin shine wanda dukkanin wani yanki na ɗaukaka da martaba da daraja wanda duk ya samu, to a barin manzon Allah ya same shi. To saboda haka za mu miƙe tsaye don neman albarkarsa da kuma girmamawa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Aka kana ɗauko ta, ka ɗauko ta, to na roƙe ta.
الذي خصصته بمحاسن
سلب الكليم بها وهي مهودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبرز صلى الله عليه وسلم واضعا يده على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العليا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a doron ƙasa, yana mai ajiye tafukansa guda biyu akan ƙasa, yana mai ɗaga kansa ya zuwa sama wadda take maɗaukakiya.
موميا بذلك الرفع إلى سؤدده وعلاه.
Yana mai nuni da wannan ɗaga kansa da ya da shi zuwa sama, zuwa shugabancin da Allah ya bashi da kuma ɗaukakarsa.
ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية.
Yana mai ishara zuwa wannan zuwa akan ɗaukakan nan ta alƙadarinsa da kuma girman darajarsa akan dukkanin talikai.
وأنه حبيب الذي حسنت طباعه وسجاياه.
Yana nuni da cewa shi ne masoyin Ubangiji wanda tadodinsa da ɗabi'unsa ya zama sun kyautata.
ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بهاتيك الأنية.
Mahaifiyarsa ta kira Abdulmuttalibi, yana can yana ɗawafi a ɗakin nan na Ubangiji na Ka'aba.
فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه.
Ya gabato yana mai sauri zuwa, ya zo ya duba abin da Allah ya bashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kai makura a cikin samun farin ciki da bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ودعا له الكعبة الجراء وقام يدعو بخلوص النية.
Ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigar da shi cikin tsakiyar Ka'aba, ya tsaya yana addu'a da mafi tsarkake niyyarsa ga Ubangiji.
ويشكر الله تعالى على ما من به عليه.
Yana godiya ga abin da baiwa a gare shi kuma ya bashi.
وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية.
An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana abin tsaftacewa, abin yi wa kaciya, abin yankewa cibiya da hannun nan na ƙudurar Ubangiji.
طيبا دهينا مكحولا بكحل العناية عيناه.
Yana abin shafawa turare, abin kwallance idaniyan nan tasa da ƙwallon nan na inayar Ubangiji.
وقيل ختنه جده المطلب بعد سبع ليالي سويا.
An ce kakansa Abdulmuttalibi ya ƙarasa yin wannan sha gare shi bayan kwanaki guda 7 wanda suke madaidaita. Ƙarasawa ya, amma wannan sha da shi Allah ya fitar da shi.
وأولم وأطعم وسمى محمدا وأكرم مثواه.
Sai na Abdulmuttalibi ya tara mutane walima, ya ciyar da mutane abinci, ya ambace shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma.
يا رب صل على
الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا.
طه الذي
خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا.
اللهم صل وسلم وبارك
عليه.
Sai mu zauna. Wannan bayani na cewa shi kakansa Abdulmuttalibi ya yi murna da bayyanarsa, sannan kuma wato ya tara mutane, ya yi walima wadda ake ce mata jafala, gayyata walima da za a kira kowa da kowa ya zo, ba wai sai mutane manyan mutane haka keɓantattu, a ce kowa ma ya zo. Eh, ce ake ce mata jafala. Irin wannan walima ya duk wanda yake Makka ya ce yana gayyata sai ya zo walima. Allah ya ba shi ɗa mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza. Aka zo aka yi wannan shagali, ya ciyar da mutane abinci, ya yi walima, ya nuna farin cikinsa. Bayan kwana 7 kuma wato ya yi wannan abin da ya yi. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma bayan samuwarsa a filin wato samuwa, sai ya sake jaddada wannan abin da kakansa ya yi, ya sa aka samu masa ƙaton rago a ran 7 da ikin taci ranar haihuwar tasa, shi ma da kansa ya sake yankawa. Wato yana ƙara tabbatar da farin cikinsa da godiyarsa ga Allah da samar da shi da Ubangiji ya yi. Yana wato nuna cewa yana yi wa Allah godiya da wannan samarwa da ya masa. To wannan yanka da ya yi da kansa, ya yi wa kansa wannan yanka, kuma ya rabar da wannan abun ga masoya waɗanda suke taya shi farin cikin samuwarsa. To shi ne yake da dangane da abin da musulmi suke yi na yanka a watan Maulidi. Yanzu a wannan wata in ka ce za ka ƙirga adadin wanda za su yanka raguna ko za su yanka shanu don farin ciki da bayyanarsa alaihi salatu wasalam, kana da aiki babba. Eh, to wannan ya ɗauko asali da abin da shi ya fare wa kansa alaihi salatu wasalam. Saboda haka ake banci ranar haihuwarsa da wani aiki na musamman da wato a yi yanka, a ciyar da mutane abinci, a faranta wa jama'a. Wani abu ne da ya samu tushe daga aikinsa shi kansa alaihi salatu wasalam. Eh. Na'am, shi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda wato zaka ji yana wani gani gani a kansa, to bai san waye manzon Allah ba. Eh, bai san waye manzon Allah ba. Ma wata hikima sun gama akan cewa la ya'rifu qadar al-maulidi illa man ya'rifu qadar al-mauludi. Ba wanda zai san meye alƙadarin, meye darajar maulidin da ake cewa maulidi, maulidi, maulidi. Ba wanda zai gaya maka cewa ya san darajar meye maulidin sai ya san wa ake yin maulidin. Duk wanda ka je yana maka wani gani gani akan taron maulidi, to bai san wanda ake maulidin ba. In ya san shi ba zai wannan jahilcin ba. Eh.
وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية.
Maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato abu ne wanda yake ya samu tushe tun daga shi kansa alaihi salatu wasalam. Ya kasance duk Asabar, a duk ranar Litinin sai yakan yi azumi, wanda ya zo a cikin Sahih Muslim. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullahi, muna ganin kana azumin Litinin, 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 me za ka ce mana akan hikimar wannan? Sai ya ce, zalika yawmu wulidtu fihi. Ita Litinin da nake azumi a cikinta rana ce wadda a cikinta aka haife ni. Shi da kansa ya wannan, ina nan cikin Sahih Muslim. To wanda ya zama da kansa ya keɓance rana wadda yake wata ibada ta musamman a cikinta saboda godiya ga Allah da ya samar da shi a cikin wannan rana, da kansa yake yi. To kuma ya za ka ce ka hana wani musulmi shi kuma ya yi, wanda shi fara abin da kansa sallallahu alaihi wasallam?
Saboda haka abu ne kyakkyawa inda duk musulmi ya samu kansa in an ce ga wannan rana ta yi, kuma ma duk abin da mai maulidi zai ba wanda har yanzu ba wanda ya yi abin da shi ke yi. Mu daga shekara sai shekara, shi ko duk sati sai ya keɓance wannan rana da ibada, duk sati. Har yanzu ban ji wanda ya zama himmarsa a maulidi ta kai ga cewa duk sati na maulidi ba. Har yanzu ban ji wannan ba. Shi ko duk sati yake yi. Saboda haka ashe ka keɓance wannan rana ta haihuwarsa da kai wata ibada ta musamman, ko kai zikiri, ko karatun Alƙur'ani, ko a yi salati gare shi, ko a ciyar da mutane, wani aiki ne wanda shi ya fara yinsa da kansa, sallallahu alaihi wasallam.
وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية.
Lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an sami abubuwa masu keta al'ada da bakin abubuwa na gaibu.
إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه.
Dan sanarwa ga annabtinsa sallallahu alaihi wasallama da kuma sanarwa da cewa shine abin zaɓin Allah kuma shine keɓantaccensa.
فزيدت السماء حفظا ورد عنها المردة وذوي النفوس الشيطانية.
Aka ƙara wa sama tsaro kan wanda take da shi a daren haihuwarsa. Aka kawar da dukkanin kangararru na shaidanu da aljannu masu wasa ta ji, ma'abota rawuka na shaidan.
رمت النجوم النيران كل رجيم في حال مرقاه.
Taurari masu jifa da wuta suka dinga jefe dukkanin wani wanda yake shaidani, wanda yake ƙoƙarin ya je sato sata ji a sararin sama a shekarar nan, a daren da aka haife shi alaihi salatu wasalam.
وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم أنجم الزهرية.
Taurarin nan na tauraruwa nan ta Zuhara ta kusanto zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daren haihuwarsa. Zuhara ita ce yadda ake ce mata wato ga zara ga wata. A cikin taurari ta fi kowane tauraro bayyana, za a ganta don kwaleliya, musamman sanda wata yake cikin daren cikarsa. To sai ya zama a ran nan, wato daren haihuwarsa, sai ta yi ƙasa ƙasa, kai ka ce wata ne a daren cikarsa.
واستنارت بنورها وهذا الهرم ورباه.
Hasken Zuharatu suka ta dinga haskaka abin da yake na wato kwarin harami da kuma tudunsa.
وخرج معه صلى الله عليه وسلم نور أضاءت له قصور الشام القيصرية.
Haske ya fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda hasken nan sai da ya haskaka dukkanin katangun na ƙasar Sham ta Kaisaru.
فرآها من ببداه داره ومغناه.
Wanda ya zama gidansa yana cikin kwarin Maka ya dinga ganin wato wannan haske da maganarsa.
وانصدع إيوان كسرى للمدائن الكسروية.
Aka waye gari iwani Kisra, wannan sauran bene na Kisra, ya daddare ya tsatsage. An yi shi ya fi shekara 1000 da ginawa, amma ba taɓa ganin wani abu ya tsage daga cikinsa ba. Amma sai a daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gadi ya daddare ya tsatsage, dan ya ja hankalin al'umma cewa fa akwai daren nan akwai wani abu na mamaki wanda ya bayyana.
الذي رفع أنوشروان سمكه وسواه.
Kisra Arwana ya ɗaukaka wato ya kuma daidaita shi.
وسقط 24 من شرافته العلوية.
14 na daga wato al'amudansa maɗaukaka suka kakkare.
وكسر سرير ملك كسرى لحول ما أصابه وأراه.
Gadon mulkin sarkin Kisra ya kare don tsoron ya kuma tsare ta shi.
وهمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية.
Wannan wato masarautar Kisra Anusharwana tana nan a ƙasar Iraki, kuma har yanzu idan mutum ya je Iraki ce a kai shi Mada'inu Kisra, za a kai shi, zai ga har yanzu akwai ragowar waɗannan al'amudai na sauran Kisra, na benen Kisra, wanda an yi wannan gini da shekaru dubbai, lafiya ƙalau, ba abin da ya taɓa taɓa shi. Ko girgizar ƙasa an yi ta amma ba ta taɓa shi ba. Amma daren haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka waye gari ko da ya daddariya kike ci. Har yanzu akwai ragowar waɗannan al'amudai, ana zuwa ana ganin mamakin Ubangiji.
وهمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية.
Wayannan abubuwa ne waɗanda Allah ya dinga yin su a ƙasashe daban-daban daban-daban na duniya. A Iraki an gani, a ƙasar Farisa an gani, lalama yankinmu nan yankin ƙasar Afirka, inda mutanenmu suna da rubutun tarihi da an samu wani abu. Muna da matsala, wato nan yankinmu Allah subhanahu wata'ala, Allah dukkanin abin da zai iya ba mu na ɗaukaka da abubuwa na tarihi, amma ba mu da marubuta, ba a rubutawa. Da yawa daga tarihin nahiyar mu ta Afirka da yawa Ya tafi haba'an mansura. Amma da ana rubutawa irin yadda ƙasashen Pakistan a irin wannan mamakai, Asiya, ƙasar Europe, ƙasar Asiya, ƙasashen wato Afirka, inda duk ake ganin mamakan nan, da akwai rubutu, da a ƙasar mu abun da za a ce yana da alaƙa da daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda mamakai ne wanda Allah ya sa a ko ina a duniya Ubangiji yayi. Bai ce sai ɓangare kaza ba, ko ina Ubangiji yayi.
لطلوع بدر المنير وإشراق محياه.
Saboda bayyana watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haskaka wannan ta fuskarsa.
نعم. وغابت بحيرة الساوة وكانت بين خمدان وقم من بلاد العجمية.
Ƙoramar nan ta Sawata kuma ta kafe, ta kasance tana tsakanin Hamdana da kuma garin Qum wanda ke cikin Iran, na ƙasashe na baibayi ƙasar Iran kenan.
وجف إذ كف واكف موجها السجاج ينابيع هاتك المياه.
Ya zama jaffat, ya zama wannan ƙorama wadda ba taɓa ganin kafewarta ba. Aka waye gari a wannan dare, safiya sai aka waye gari ta kafe kaf daga wannan ruwa kunzun kunzun a cikinta.
وفاض وادي السماوات وخائف مفازة في الفلاة وبرية.
Shi kuma Wadi Samawata wata zaza ce wadda nan kuma guri ne a bushe, nan ci ko ta nema a wannan guri ba. Can inda yake da ruwan, Allah sai ya kafar da shi. Inda babu ruwan, Allah sai ya fito da ruwan a wannan dare. A wato garin da ake ce mata Samawata, a cikin daji da kuma cikin jeji.
لم يكن بها من قبل ما ينفع للظمآن لها.
Wanda kafin sannan ba taɓa ganin wani abin da ke dansasa maƙogwaron ma'abocin kishirwa ba.
وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالإراس المكية.
Wurin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin farfajiyar da aka santa a cikin farfajiyar nan ta Makka, nan wato gabas da Ka'aba, inda maktabar nan take, wato daidai saitin inda ake Safa da Marwa. In ka fita daga inda ake Safa da Marwa, za ka fita ta babu Bani Shebata. Wannan ƙofa za ta kai ka tiryan tiryan zuwa gidan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. والبلد الحرام الذي لا يعضد شجره ولا يختلى ولا.
Da gari mai alfarma wanda ba a yanko bishiyarsa ba kuma a yanko ciyawarsa.
واختلف في عام ولادته صلى الله عليه وسلم وفي شهرها وفي يومها على الأقوال للعلماء المروية.
An yi saɓani a cikin shekarar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma watanta da kuma ran da aka yi haihuwar a cikin maganganu ababen ruwaitowa na malamai sanannu.
والراجح أنها بعيد فجر من يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله تعالى عن الحرم وحماه.
Amma mafi rinjaye a cikin maganganun nan shine cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a safiyar wato alfijir da ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal daga shekarar da aka yaƙin giwa, wanda Allah ya tare Ka'aba daga hari wanda 'yan yaƙin giwa suka kai mata.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود
بأسره موجودا، طه الذي
خصصته بمحاسن
سلب الكليم بها وحي مهودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وأرضعته صلى الله عليه وسلم أمه أياما ثم أرضعته ثويبة الأسلمية.
Mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta shayar da shi 'yan kwanaki, sannan kuma mai shayar da shi Thuwaibatul Aslamiya ta ci gaba da shayar da shi.
التي أعتقها أبو لهب حين وافته عند ميلاده صلى الله عليه وسلم ببشرى.
Wadda Abu Lahabi ne 'yanta ta a sanda ta zo ta kawo masa albishirin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana baiwarsa, ta ce masa an haifa maka ɗa, ɗan uwanka ya haihu, Abdullahi. Jin daɗin wannan sai ce to daga yau bauta ta ƙare a gare ki, saboda haka ki je na 'yanta ki. Wanda wannan abin da ta yi masa, kamar da ya zo cikin Sahihul Bukhari, bayan mutuwarsa da kwanaki aka yi mafarki da shi Abu Lahabin, duk da irin yadda Allah yake fushi da shi, Allah ya yi sura wadda ke zarginsa, take faɗan narkon da Allah ya masa, amma kuma tare da haka Allah ya ga kyan farin cikinsa da ya yi da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka tambaye shi me ka samu, ya ka samu Ubangiji ke ce Allah ya nemi masa azaba, amma fa a dukkan ranar Litinin ana ɗauke ma, ana hafafe masa azaban nan, ana kuma sa masa wani ruwa mai sanyi yana zuƙa daga ɗan yatsansa, babban ɗan yatsansa yake sa a baki yana tsotsa.
A matsayinsa na kafiri wanda ya wahal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai ba da gaskiya da shi ba, amma tare da haka Allah ya yi munna da wannan farin cikin da ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na 'yan mintuna, har 'yan baiwarsa akan wannan abun. To ya kake gani kuma ga wanda ya zama ya fito yana mai kaɗaita Ubangiji, ya yarda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sannan kullum cikin soyayya da ƙauna yake ga manzon Allah alaihi salatu wasallam tsawon zamaninsa. Kamar da Imamu na Shamsuddin yake faɗa, wanda ya zama ya samu ƙaunar manzon Allah da yarda da shi da imani da shi, shine mafi cancanta daga ya samu dukkanin karamcin Ubangiji. Eh, Allah ka ba mu.
Amin. فأرضعته مع ابنها مسروح وأبي سلمة وحبه هفيا.
Ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da ɗanta da ake ce masa Masruhu da kuma Abu Salamata, tana mai kulawa da lamuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأرضعت قبله حمزة الذي حمل في نصرة الدين سناه.
Kafin nan ta shayar da manzon Allah, ta shayar da Sayyidina Hamza wanda aka gode wa taimakonsa a cikin taimakon addinin Musulunci, shi ta shayar, sannan ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكان صلى الله عليه وسلم يبعث إليها من المدينة بسلة وكسوة هي بها حرية.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana aika mata da kayan ado da kayan ƙawa wanda ta dace da shi, daga wato yana daga inda yake ci aje a kai mata, yana tuna irin alkhairi da kuma karamci wanda ta yi masa.
إلى أن أورد هيكلها رائد المنون الضريح الوارا.
Har zuwa sanda mutuwa ta zuwa bankaman nan nata kuma ta lallaɓe mata.
قيل على دين قومها الفئة الجاهلية.
An ce ta rasu akan addinin mutanenta na zamanin jahiliya.
وقيل أسلمت أصبت الخلاف ابن منده وحكى.
Eh, wannan saɓani ne, an ce kuma ta musulunta, kamar da Ibn Manda ya tabbatar da wannan saɓani ya hukatar da shi. Wannan shine mafi kyau, ta musulunta. Sayyida Halimatu Sa'adiya ta musulunta. Ya inganta wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wato Ubangiji subhanahu ta'ala ya masa karamci da ya tasan masa mahaifiyarsa da mahaifinsa. Ya je ya tsaya a gaban kabarin mahaifiyarsa da mahaifinsa, ya nemi su tashi, sun tashi a gabansa, kuma ya laƙana musu kalmar shahada, sun karɓi kalmar shahada, sun koma sun kwanta. Wannan wato athari al-Imam Suyuti ya sa albarka a kansa, ya tabbatar da shi, wanda kullum yake faɗa, aka waƙe wannan kulasar cikin aiqantu anna aban nabiyyi wa ummuhu ahyahuma rabbul karimul bari hatta lahu shahida bi sidqi risalatin ayqin fatilka karamatul muhtari. Hadha al hadithu wa man yaqulu bi da'fihi fa huwa da'ifu an haqiqati ari. To an tabbatar da haka cewa ya nemi Allah ya yi masa. Waɗanda ma ba su kai shi ba sun nemi a raya musu matattu, Allah ya raya musu. Ji nake wato Annabi Uzairu ya tada matattu. Daga cikin Alkur'ani ya ba mu labarin cewa Annabi Uzairu ya tada matattu. Annabi Isa ya tada matattu. Mutum yana kwance a gabansa, akwai wanda yake ma mawaƙi ne, ya tsaya a gabansa ya ce tashi da izinin Allah. Sai ya tashi da kunnensa, yana sa hannu a ka irin yadda ya saba yana waƙa yana toshe kunne. Ya tashi a gabansa. Ya raya wato yar Azaru. Mutane da yawa Annabi Isa ya tashe su, ya raya su. Yaya Allah zai ba Annabi Isa wato mu'jizar ya tashi ya raya matacce wanda ba shi da wani kusanci na jini da shi, sannan kuma a gajiyar da Ubangiji ya kasa raya manzon Allah mahaifansa? Menene wannan a gurin Ubangiji a matsayin manzon Allah a gurinsa? Eh, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a kullum abin da muke faɗa, wato gurin da manzon Allah yake a kwance, malamai sun yi ijma'i kan cewa wannan wato raudan nan ita ce ashraful amakini a cikin haramin Madina. Nan ne ma baina baiti ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil jannati. Ya ce tsakanin makwantan nan tasa da mimbarinsa da yake hawa yake huɗuba, akwai dausayi daga cikin dausayin aljanna. An ce kuma wannan guri wanda aka kwantar da shi, inda ya ƙunshi iya inda aka tsaga aka yi lahadin aka sa jikinsa a ciki, wannan gurin kuma shi ne fa kowane guri girma a cikin ma wato raudan nan, kuma yana gaba da ko'ina. Akwai wanda suke cewa irin su al'imamu Tajuddini Subuki Tana cewa wannan gurin da ya ɗauki jikinsa wanda yake kwance a cikinsa a yanzu, ce wannan gurin a gurin Allah ya fi al'arshi girma. Haka Tajuddin yake faɗa. To wannan guri ta ina ya samu wannan daraja? Ya samu daraja saboda ya ɗauki wa? Ya ɗauki manzon Allah alaihi salatu wasalam. To idan ka ɗauka kai kuma a hankalinka ka ƙiyasta cewa wannan guri ya samu sharafi saboda ya ɗauki jikinsa, to kuma yaya mahaifiyarsa wadda ita kuma a cikin cikinta aka ƙera shi, da mahaifinsa wanda jininsa ne da jininta aka zo aka kwaɓa? Idan har wancan guri ya samu sharafi saboda ya ɗauki jikinsa, to kuma inda aka kwaɓa shi a cikin cikinta, wadda aka kwaɓa shi a cikin Nana Amina, a cikinta aka yi shi, jininta ne, ɓargonta ne. Sai na Abdullahi manzo Allah jininsa ne. To su kuma ya suke, ya sharafin su yake? Saboda haka wato girman manzon Allah alaihi salatu wasalam ya wuce yadda duk mai zato yake zato.
نعم. ثم أرضعته صلى الله عليه وسلم الفتاة حليمة السعدية.
Sannan bayan nan saurayin nan Halimatu Sa'diya ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكان قد رد كل القوم ثديها لفقرها وأباه.
Ya zama a lokacin da dukkanin mutane sun guji nononta saboda talaucinta, sun ƙi ta, ba sa ba ta shayarwa. Amma Allah ya ba ta wanda ya fi kowa a duniya da lahira.
نعم.
Fa ahsaba aishuha ba'da al-mahali.
فأصاب عيشها على المهل قبل العشية.
To sai rayuwar ta zama ta kyautata, ta yi danshi bayan da ta bushe kafin yammaci.
ورد ثديها بدر در.
Darra.
ألبنه اليمين منهما وألبن الآخر أخاه.
Wa darra thadiyaha, nononta guda biyu suka dinga bulbular da nono, bidurrin darrin, da nono mai yawan zuba. Wanda shi ya dinga shan na dama, ɗan uwansa kuma da yake shan nono tare da shi ya dinga shan na hagu. Tun a sannan Annabi sallama ya san dama ya san hagu. In ta ba shi nonon hagu baya sha, sai na dama yake sha. Ya bawa kuma ɗan uwansa wanda suke sha tare, ya ban masa na hagu.
نعم. وأصبحت بعد الفقر والخزان غنية.
Ta waye gari tana mawadaciya bayan ɗamfara da kuma talauci.
وسمنت الشارف لديها والشياه.
Manya-manyan taguwoyi da suke shayar da su da kuma wato sauran akuyoyi suka yi ƙiba, suka yi bulbul wanda suke tare da ita.
وانجاب عن جانبها كل ملمة ورزية.
Dukkanin wani abin da yake na talauci da wata damuwa ta kau gabaranta.
وطرد السعد برود عيشها الهني واشاه.
Arziki ya daje bargon nan nata na arziki, sannan kuma ya ƙawata shi.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان
الوجود بأسره موجودا.
الله الذي خصصته بمحاسن
سلب الكليم بها وحي مهودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم يشرب في اليوم شراب الصبي في الشهر بإناءة العينية، بإناءة الربانية.
Manzon Allah sallama ya kasance yana tashi irin tashin da ƙaramin yaro yake yi a cikin, wato a cikin shi yana tashi a cikin rana ɗaya sai ya